To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai, fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki, wanda a wannan karo komar mu ta yi babban kamu. Honorable Nasir Baballe Ila, kamar yadda wasu daga cikin ku suka sani, ba bako bane a da'irar siyasa, domin guda ne cikin masu ruwa da tsaki ma, ko mu ce kusoshinta a nan jihar Kano, bayan kasancewarsa tsohon wakilin majalisar tarayya a yankin karamar hukumar Tarauni, kuma a yanzu haka guda cikin jagororin jam'iyyar ADC wadda take hamayya a matakin ƙasa. Honorable Nasir Baballe Ila, a madadin masu kallo muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Masha Allah, na gode.
Sunana Ibrahim Isaac dan uwa Rano, kamar yadda aka saba, da fatan za a biyo mu don jin yadda wannan shiri zai kasance. To Honorable, a karo na biyu muna maka maraba da zuwa wannan zaure.
Masha Allah.
Bisa al'adar shirin, mukan ba da dama ga bakon da ya shigo domin mu ji takaitaccen tarihi na gwagwarmayarsa a fagen siyasa. Wane ne Honorable Nasir Baballe Ila? Daga yaushe aka fara siyasa zuwa yanzu?
To alhamdulillah, wato ni dai na shiga harkar siyasa ne a 2010.
2010.
2010. A 2010 nan, a lokacin Buhari mai girma shugaban kasa, Ya tsohon shugaban kasa, Allah ya ji kansa da rahama.
Tsohon shugaban ƙasa. Amin.
Ya kafa jam'iyyar CPC.
Ta Buhari mai alƙalami.
Ta mai yawa mai alƙalami. To wannan tafiya muka ga cewar ita ta dace da mu, saboda irin aƙidan shi Buhari da aka sani na wato kyautatawa al'umma na kuma tausayawa al'umma. To muka ga cewar wannan tafiya ita ta dace da mu, don haka muka shiga, kuma Allah ya ba mu nasara a zaɓen da aka yi na 2011, wato 2011. To wannan a taƙaice, daga wannan lokaci muna majalisa har zuwa 2015, shi ma muka sake yin takara a dai jam'iyyar kuma ita maja. Bayan an yi CPC, aka zo kuma aka yi maja wanda aka haifi APC. To muka yi takara a APC, nan ma Allah ya ba mu nasara, muka ci gaba har zuwa kusan 2019. A 2019 ɗin nan da ta zo, shi ma mun gwada takara kuma Allah ya ba mu nasara. To amma sai aka sami wato shugabanni na wannan lokaci ba sa buƙatar irin mu a tafiyar. Don haka suka yi uwa da makarbiya, har da threatening, wato kaman tsoratarwa.
Barazana.
Ya barazana ga wasu a cewar in har suka tura sunanmu a sunan waɗanda suka ci zaɓe na primary election na jam'iyya, to a bakacin aikinsu.
Turke shi.
To wannan ta kai tun daga wannan lokaci 2019 Allah ya sa muka bar wannan kujera, kuma muka ce mun haƙura, mun bar wannan harka.
Gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya. Allah ya sani, ni tun a wannan lokaci daman na sha faɗa akan cewar ba ni da irin ra'ayi da tsari na dole sai na cusa kaina akan Inda ba a buƙata ta.
inda ba a maraba da kai.
To akwai abin da ya faru hatta kai na ɗanyi wani lafazi, mutane ma da yawa waɗanda suke tare da wancan tafiya suke ganin ma wai na yi rashin kunya. Wanda kuma abin da na yi a wannan lokaci shine ce an zalunce ni, na bar wa Allah. Ba ni da wanda ya fi Allah.
Sosai.
Kuma a tunanina wannan shine babban abin da zan yi, kuma tunda na ce na bar wa Allah, to sai na koma gefe guda na ko na ne zama na. Tun daga wannan lokaci ba na tsammanin an sake ji na a cikin harkar siyasa, ko a ji muryata ko a ji ni akan cewa dai wannan abu ne na siyasa tsagwaransa kawai ake yi, in ban da 'yan wannan lokacin. Na yi wasu abubuwa daban-daban, amma abubuwa ne na damar da Allah ya sa na samu. Buhari, bayan na sauka daga mulki, ya ga cewar ya dace da ya bani mukamin.
Wanda zai zama wakilin sa a majalisa. So wannan kujera da na samu, Allah ya taimaka, ta wannan ofis na shiga na fita, aka samu abin da za a tallafa wa al'umma. Na zo na yi rabo gaba ɗaya a Kano da kuma Taraunin kanta. To a wannan ne na san al'umma za su ce eh, sun ji 'yan shekarun nan 2 an ɗan ji ne. Sai kuma kwanan nan da harkar ita siyasa yanzu take neman dawowa, Allah ya sani kusan tun farkon ita ADC coalition muna cikin tafiyar.
Ita haɗakar.
Ita haɗaka. To muna ciki kuma daidai gwargwadon abin da za a iya yi an yi da mu har kuma muka zo yanzu. Tun a wancan lokaci akwai wanda nake tare da shi a can a Abuja, wato shi mai girma minista kuma tsohon gwamna Amaechi.
Rotimi Amaechi.
Rotimi Amaechi. Tun a wancan 2023 ma da aka yi takara a APC, ni mara masa baya ne. Akwai dalilai na yin wannan wanda muka zo yin cikakken shirin zan yi jawabai akan dalilin da ya sa ni wannan abu. To kuma har yanzu ma alhamdulillah muna tare. So ta dalilin haka muka yi shawarar muka shiga coalition, kuma a yanzu gashi muna takara in Allah ya yarda cikin wannan tafiya.
Na'am, ita ADC.
Ita ADC. Eh, amma shi ne yake takara ba ni ba.
Na'am, shi Amaechi.
Shi Amaechi.
Kuma kai ka yadda shi zaka mara wa baya?
Ni na yadda shi nake mara baya. Shi ma nake mara baya, ba ma zan mara masa baya. Of course al'umma ta da kuma al'ummar gari wanda ake zaman lafiya da su da kuma wanda suke mutane fatan alheri suna ganin cewa ya kamata in fito ni kaina in yi takara. To akwai dalilai na gaskiya da ta sa nake tsorata.
To har yanzu hankalinka bai kwanta ka sake fitowa takara ba?
Wato inda ka san ni za ka fahimci me nake nufi. Wato Allah bai yi wani da munafunci ba. Ban iya ba kuma ba zan yi ba. Ban iya ƙarya in zo maka ƙarya haka kawai ko kuma in ma munafunci. Ba na ƙaunan ka, ba na ƙaunan tafiyar ka, kuma ina tare da kai, wallahi ba halina bane. Duk wanda ka ganna mu'amala da shi, to wallahi har zuciyata wannan haka take. In kuma ba na yi, ba na yi. Ba ma zan zo wurin ka ba ma, ballantana ma a ce an ganna ana wani abu. To wannan ni haka nake. To kuma yanzu alhamdulillah, a'udhu billahi, wato kusan al'umma mun lalace, tarbiyyar mu ta lalace gabaki ɗaya, mun zamanto duniyar muka sa a gaba. Allah na tuba, har yaushe, nawa take, shekaru nawa mun yi? Akalla na kai kusan shekara 60 ina da jikoki. Me nake nema kuma a rayuwa in ban dangama lafiya?
Yanzu lahirar ka kafa hange fiye da duniyar.
Alhamdulillah, ni da Allah wallahi yana hanga mun wannan, na fa hangen wannan, kuma duk abin da zan yi wallahi zan yi ne dan Allah, dan al'umma, dan mafitar, domin kuma muna cikin wani irin yanayi wanda ana da buƙatar al'umma su fahimci halin da muke ciki, wanda za su zo su ɗauki matakan da za su kare wa kansu irin lalacewar da za mu shiga. Already ma mun shiga.
Za mu zo kan wannan. Amma a cikin wannan takaitaccen tarihin da ka bamu, gabar da ta janyo za mu iya cewa ita ce sila da har ka ce ka ajiye harkokin siyasa gaba ɗaya ka koma gefe ɗaya. Lafazin da kai na an cutar da kai, an zalunce ka, kuma ka bar wa Allah. A wannan lokaci ya yamutsa harkokin siyasa, musamman tsakaninku da gwamnatin jiha mai ci. Menene ya janyo, ko in ce ya yi maka zafin da kake jin daga nan ɗin gara ka haƙura ka ajiye siyasar, ba kar wasu su fassara kamar ko al'umma sun dawo daga rakiyar ka ne yasa kai ma ka ce gara ka haƙura?
Inda al'umma sun dawo daga rakiyata da muka yi zaɓe, primary election nake nufi, aka fito aka zaɓe ni, duk wanda yake taro ne ya san wannan. Wallahi irin zaɓen da aka samu da aka yi mana a wannan lokaci, a wannan rana, Buhari ma ba a taɓa yi masa wannan ƙuri'an ba, irin wannan.
An ga soyayyar talakawa.
Solidarity ba kaɗan ba. Kai sai da ta kai wallahi ina kuka da hawaye. Sai da ta kai ina kuka da hawaye.
Saboda ƙaunar da aka nuna.
Saboda ƙaunar da aka nuna mu. Kuma abin da ya fi nuna mun ya sa ni wannan kukan, banda ma generally dai da na gani, akwai a nan Gyaɗi-Gyaɗi akwai wata dattijuwa, Allah ya ji kanta.
Amin.
Ita ta fito ta kai shekara 90, Fito da sanda tana dogarawa, tana bin layin maza. Gudan hoton da na gani kenan. Tana bin layin maza tana to baban lafa, baban lafa al'umma, Baballe.
Allahu akbar.
Yau ne za mu saka masa baban lafa, yau ne za mu saka. To wallahi sai da ni kuka da ni wannan abu.
Allahu akbar.
Domin banda Allah wa yake ma wannan? Shugabanni sun yo ca a kanka gabaki ɗaya, al'umma kuma suka ce a'a, sai kai din.
Amma duk da haka kuma sai da aka murɗe.
Ta na gaya maka sai da ta kai cewar ake threatening wanda za su kai takardun, in kuka kuskura kuka kai sunan Nasiru Baballe, to wallahi a maimakon kujerar ku.
Me ya janyo wannan abin ya alaƙa ta yi tsami haka?
To, kamar yadda nake ta faɗa, mun lalace. Mun lalace, babu Allah tare da mu. Mun manta cewa Allah shi yake komai. Hasada. Ita nake ganin kawai ni abin da zan a taƙaice kenan abin da zan faɗa. Ba na so in cika yawan maganar tunda na riga na yi furci cewa na bar wa Allah. Da duk wanda ya ce ya bar wa Allah, to bai kamata kuma a ji ka kana ta me ake cewa korafi. Ko ba gaskiya?
Dama ba zai zama korafi ba tunda gaba ce ta tambaya da waiwayen tarihi na gwagwarmayar siyasa.
To ai ina ganin in na yi din zai zama kamar na yi korafin. Shi kuma Allah nan yana nan fa yana kallon mu.
To cikin duk abubuwan da kai na gwagwarmayar siyasa, wani abu ne ya faru da ya zame maka wata raɗaɗi mafi zafi a zuciyarka da kullum in ka tuno shi yana maka ciwo?
Na. To bai huce irin ƙoƙarin da muka yi na kafa ita APC ba. Muka yi inviting mutane suka shigo cikinmu, kuma sai ya zama to ashe bar gurbin muka kawo.
Kara da kiyashi.
Kara da kiyashi. Ai wannan ya ma fi kara da kiyashi. Cinnaku ne da kunamu.
Suka yi ta cizon ku suna harbin ku.
Suka yi ta yi wallahi, suka lalata mana tsari. Kowa ya san dai Buhari kafin ya hau mulki irin hasashe da ake masa da kuma irin furcinsa da irin mu'amalarsa, kowa ya san ta gaskiya ce ta Allah. Tsari ne da ya taho da shi akan na a kyautata a taimakawa al'umma. Aka waye gari shi kansa a ɓarin a shugabancinsa da ya yi aka samu wa'annan irin wa'annan mutanen suka shiga suka yi kaka gida. Tun farko farkon tena ɗinsa kenan da ya shiga mulki yakan kirawo waɗanda ya san yana da mu'amala da su, ko ni ɗin nan yana kira na, me ya shawara, me ake gani, me mutane suke cewa, me za a yi. Aƙalla mun yi wannan ya kai sau 5 da shi.
Wato da farko ya buɗe ƙofar shawarwari ma ga
Ya buɗe sosai, amma da suka fahimci cewar in suka ƙyale mutane al'umma generally ake zuwa ana zuwa ana gaya masa gaskiya halin da ƙasa take ciki da halin da al'umma suke ciki, su ba za su samu yadda suke so ba. To don haka sai suka fara ɗaukan wasu matakai, suna ta tattoshewa. In ma ya ce a kirawo ka, sai a ce ai ba a same ka ba, ai an buga waya ba a samu, in dai ba shi ne ya ɗauki wayar da kansa ya bugo maka ba.
Ikon Allah.
To kusan abin da ya rinka faruwa kenan, suka yi ta
toshe ƙofofin.
Toshe ƙofofi, musamman suka fahimci cewar yana sauraron ka. Alhamdulillah, ni dai kan ba abin da zan ce Allah sai godiya, ina ƙarami amma yana saurara na.
To wannan abin da ya faru na kun kafa APC, shugaban ƙasa ya samu, amma an zo an toshe ƙofofin masoya da za su gaya masa gaskiya, shi ya fi mara daɗi kenan a cikin da abubuwan da suka je suka dawo.
Kwarai da gaske, ɗaya daga cikin yana da wannan. Sai kuma gabaki ɗaya ba ma wai a wurin shugaban ƙasan ba. Yanzu misali kamar mu nan Kano. Ai a lokacin 'yan PDP sun shigo cikin mu. Da suka zo kuma muka karɓe su hannu biyu. Aka tsara tafiyar ta gaskiya ta amana. Amma sai aka waye gari su babu gaskiyar ba amanan a tare da su. Ka gane? Duk kuma abin da ake yi harkar nan, ni dai abin da na ɗauke ta harkar siyasa harka ce ta al'umma, ta kyautatawa al'umma. Sai suka yi duk abin da za su yi zamanto yaudara ce, duk abin da za su yi ƙarya ce, ba gaskiyar ba Allah a ciki. Wani abubuwan da sun bani takaici, kuma in ce suna ma bani takaici.
Yanzu mu kalli halin da siyasar ƙasar take ciki.
Haka.
Kun shiga jam'iyyar ADC da fatan za ku kawo gyara, kamar yadda ka fara faɗa ɗazu cewar za mu zo kan wannan matsala.
Haka.
Halin da jam'iyyar APC ta samu kanta, duk da cewar tun a baya ƙarƙashin mulkin shi tsohon shugaba marigayi Muhammadu Buhari, kamar yadda ka faɗa, ga niyyar da aka kafa jam'iyyar. Amma tafiya tana tafiya, an zo gabar da yanzu gashi al'umma da yawa sun yanke ƙauna da cewar APC za ta iya zama musu jirgin fito. Ta yiwu dalilin da yasa kenan kai ma ka canja alƙibla, ka bar jam'iyyar ka koma ADC. Amma a yanzu ADC kana hango mata yiwuwar haɗe kai da samun nasara a iya kifar da jam'iyyar APC daga mulki kuwa?
Eh, duk wanda zai fara abu ai yana ganin yiwuwar cewa zai nasara a kansa ne. Ba za ka zo haka kawai ka shiga abin da ba nasara ba. In dai
Waɗanne ne alamomin nasara?
Alamomin nasara shine halin da al'umma suke ciki. Kuma in dai za a bari a yi zaɓe wanda talaka ne zai zauna ya dangwala, kuma za a yi amfani da wannan abin da ya dangwala. Don na tabbatar maka akwai nasara a ADC.
Na'am, ka hango nasara.
Ai akwai ta ma. Ba hango ta, tana nan ma tare da mu yanzu haka.
Amma fa ana ganin jam'iyyar APC yanzu, musamman shugaba da ke mulki Bola Ahmed Tinubu, ya samu goyon baya na kusan duka gwamnonin Najeriya, ɗaiɗaiku ne yanzu ba sa tare da shi, ba su ma koma jam'iyyarsa kai tsaye ba. Anya wannan ba zai zama ƙalubale ba?
A lokacin Jonathan bai samu goyon bayan gwamnoni wurin 28 ba? Eh?
Haka.
Da wannan da makircin PDP da duk wani makirin da ya zamanto makiri a ƙasar nan yana tare da su. Me ya faru? Allah ya ba wa Buhari nasara. So mantawa ake da wani abu. Cewar a'a, kawai yanzu ai tuno.
Kai a wurinka tarihi irin wannan zai maimaita kansa.
Ai haka rayuwa take dama.
Amma ana ganin wancan zamani daban, yanzu daban, musamman kuma wancan lokaci kun tafi ƙarƙashin jagorancin Buhari da aka fi kyautata wa zato cewar mai gaskiya ne, in ya samu mulki kuma ƙasa za ta sauya.
Buhari. Wannan haka.
A yanzu wa kuke da shi da ya zama jagora mai irin wannan ɗabi'ar da talakawa suka yi masa wannan yadda?
Akwai mutane barkatai ai, to kuma haka shi kenan, haka Allah yake yin al'umma ya basu sakaka. Eh, ai akwai na kirki.
A cikin ADC taku yanzu akwai?
Akwai nagari ƙwarai da gaske. Akwai mutane da yawa wanda sun cancanci, amma yanzu wato abin da nake so a duba. Situation ɗin fa ya canja completely. Yanzu ma magana ce ta individual guda ɗaya jagora da za a bi ba. Yau aƙida ake magana da manufa. Ina za a tafi.
Ba magana jagora guda ɗaya
ba wai maganar mutum ɗaya ba ne, because in ya mutu yau ya za a yi? Shikenan ƙasar ta mutu? Ka gane me yake nufi? So abin dubawa shine wato dynamics ɗin na ita kanta siyasar.
Sauyawar siyasar da
Eh, ya canja completely, ya canja. Wanda dole sai an tsaya an yi nazari, an fitar da matakai da za a yi ɗauka. Bari in baka ɗan misali guda ɗaya. A halin yanzu da ake ciki a yau a Najeriya, duk jam'iyyar da za ta fitar da ɗan takara ya zama mata dole ta fitar da ɗan takara ɗan kudu.
A yanzu?
A yanzu. In dai ana so a zauna lafiya. Ba ina cewa a'a ba za a fitar da ɗan arewa ba, ba za a yi nasara akan ɗan arewa ba. Za a yi. Amma wallahi, astagfirullah, ina rantsewa. In har aka yi nasara ɗan arewa mai sunan ɗan arewa musulmi ya zama shi aka ba wa shugaban ƙasar Najeriya, to na tabbatar maka babu zaman lafiya a Najeriya.
Turka shi. Me ya janyo Honorable Nasir Baballe da wannan hasashe a yanzu?
A'a, ga abin da yake faruwa. Ka taɓa tunanin cewar wai ƙasashen waje, musamman Amerika, Isra'ila, za su kawo magana cewar wai ana kashe Kirista?
Ana musu kisan ƙare dangi.
Eh, za su kawo wa Kirista ɗauki. Ba fa a'a Benue aka tafi ba. Fulanin da suke Benue, misali dajikan Benue ko Taraba ko Filato, aka tafi Sokoto aka jefa bam. Me wannan take nufi?
Wannan wato wani sako ne na musamman yake aikawa ga.
Ai ya kamata mu zama mu rinka tunani.
To kana nufin alakar wannan da salon mulkin da ake yi yanzu suna tafiya kamar kafaɗa da kafaɗa kenan ko?
Da salon mulkin shi Tinubu?
Eh.
Ma'ana kana nufin gwamnatin APC Muslim Muslim take ita ce ta janyo aka tsinci kai a wannan yanayi?
Yana ɗaya daga ciki. Ba wai shine kawai ba. Wato Allah ya haɗa mu tafiya da mutanen da kusan ba su san kansu ba, kuma ba sa tunani, ba sa nazarin, ba sa hangen nesa. Wato ƙabilun Najeriya, yawanci 'yan kudu da kuma 'yan ma arewa wanda yake ba musulmai ba ne su, idansu ya rufe akan ƙiyayyar addini da ƙabilanci. So abin da yake gaskiya da wanda ba gaskiya ba ma suna kawo shi, kuma suna hakikancewa a kai. Don me? Saboda suna tunanin cewa ta haka za su sami abin da suke so. To wannan situation ɗin shine babban problem ɗin daga gida, because America
Wato manyan mu na arewa masu ne matsalar mu kenan.
Ba wai manyan mu na arewa ba, su wa'annan kabilu da muke tare da su, da Kiristoci da sauransu, wanda ma ba su addinin, su ne matsalolinmu.
Amma ana ganin su ai mabiya ne, jagorori ke tafiyar da alƙiblar su.
A'a, ba haka ba ne. Eh, of course su suna da tsarin da mu ba mu da shi. Mu yau daga 1999 zuwa yau an waye gari mun watsi da tsarin da muka gada iyaye da kakanni. Shine muna da na gaba, kuma na gaban nan in yi magana ko kuma suka yi magana, za a ji.
A girmama su.
Za a girmama su, za a ɗauki maganan nan because an san wannan magana, ko da ba a fahimce ta ba, to an tabbatar cewar ita ce mafita. To yau gaya mun, a Kano, ba ma wai kawai a arewacin Najeriya ba, a Kano wa ya kamata ya zama ko kuma wane ne mai faɗa ji? Duk wanda ya magana, ina tabbatar maka wannan 'yan maganar da nake yi yanzu, akwai wanda ba za ta yi wa daɗi ba, za ka ji an zo ana zagi na, an turo karnukan siyasa ana zagi na. Haka muka zama, mun lalace, ba a faɗan gaskiya. So waɗanda za su faɗi gaskiyar da yawa sun koma gefe guda, sun yi shiru. Tun ma abin yana damun su, har ma sun daina saurare, sun ma daina kulawa. To wannan shine yawancin yanayin da muke ciki. Su kuma wa'ancan ƙabilu suna da wannan tsari kuma suna biyayya. So za ka ga cewa akwai wanda yake gaya mun a cikin 'yan kudu, irin abokaina, cewa tun shekarun baya kaɗan ya je ya samu wani daga cikin manyan shugabannin addinin Kirista, sun ɗan yi wani taro na ƙwarya-ƙwaryen taro. Ce wallahi da ya je wurin taron nan, ya je da niyyar zai ba su ɗan wani abu na gudunmawa, akan ya ji an ce wai suna magana cewa suna da buƙatar taimako. Da ya ji irin abubuwan da shi wannan babban shugabannin Kiristan yake faɗa akan wai irin abin da mu musulman arewa muke musu, ce wallahi bai san lokacin da hawaye ya ringa zuba masa ba. Abokina ne kuma Kirista ne kuma kabila ne.
Amma me ake musu da ya bada?
To ai shine din da ke, a'a, ai wannan ko ba zan faɗa maka ba. Sai da aka tashi, maimakon ya ba su abin da ya yi niyya, sai da ya ninka shi sau 5. Abin da yasa nake gama wannan, saboda irin su tsarin su da suke kai na sai fa an nuna wa duniya gaba ɗaya mu fa mu ne problem ɗin. Unfortunately mu kuma mun kasa fahimtar kanmu, mu haɗa kanmu don mu ceci kanmu, mu ma nuna duniyar gaba ɗaya cewar wannan abin ƙarya ne, kuma duniyar ta tabbatar cewa ƙarya ne.
To amma duk da hakan kuma sai ake jin ire-iren ka sun fi karkata goyon bayan su ga jagororin da suka fito daga yankin kudancin Najeriya din a yanzu maimakon daga yankin arewa.
Alhamdulillah, gwara da ka tambaye ni wannan abu. Wato abin da yasa nake, na farko zan nuna maka Amaechi dai shine wanda kake magana. Wanda ko kwanan nan an gan mun zo da shi Kano, ya ɗan yi wasu events. Ina tare da Amaechi domin ya yi mana halacci lokacin muna tare da Buhari. Lokacin gwamnatin Buhari, lokacin kafin ma a yi ma gwamnatin Buhari.
In ka tuna, shi ya yi wa Buhari national coordinator. A lokacin nan Jonathan shi ne ake kan mulki, kuma babu irin wato cuskuna masa da ba a yi ba, da threat da wane ne, in banda cewar yana da kariyar mulki da sun kama shi. Kai, ba ma wannan ba, kusan nema suka rinka yi masu kashe shi
Rika shi.
A wancan lokaci. Dan babu irin abin da bai gani ba. Mutumin nan ya jajirce, ya tsaya tare da mu, kuma Allah ya ba mu nasara. Yau kuma aka wayi gari shi ma yana da buƙata. Don haka sai na ga cewar a nawa lissafi shi ya fi dacewa da in bi.
To amma a cikin waɗanda suka yi wannan rawa, ko in ce suka yi wannan bada gudunmawa har shi marigayi tsohon shugaba Buhari ya samu wannan dama a lokacin, kamar yadda ka bada misali.
Haka.
Ana ganin babu jagora ko jagaba da ya wuce gaba wajen bada irin wannan gudunmawa irin shi shugaba da ke mulki a yanzu, Bola Ahmed Tinubu.
Wannan haka yake.
Me yasa shi baka fi kallon gudunmawar da ya bayar ka ce eh lalle bari ka tsaya tsayin daka dan ya zama ya ci gaba da mulki din, mutum da kai ma ka goyi bayan mulki ya ci gaba da zama a kudu?
Alhamdulillah, wato Allah ya sani, kusan tun 2011 da muka shiga majalisa muke tare da mutanensa, kuma na shaƙu da wasu su da yawa a ciki. Ta kai muna da personal relationship har da iyalai ma. A wannan tafiya na fahimci irin da ake cewa takun salo irin nasa. Ba ɗan siyasa ba ne.
Shi Tinubu?
Kwarai da gaske.
To.
Ba ɗan siyasa ba ne.
Mutumin da ake masa kallon yanzu ya zama kamar gogagge.
Mai kama karya ne kawai wallahi.
To.
Eh, amma ba wai siyasa ba. Siyasa ita ce ga ra'ayina, ga naka, ma'amalata da al'umma, yadda nake sai da kaina da waye in jawo ra'ayinka. Kai ma abin da za ka yi ko kuma kake yi da manufarka da waye ta sa in na ga ta min in bi ka. Shi ba haka ba ne.
To.
Yawwa, shi
Amma kuma da yanzu irin wannan misalin da ka bayar shi suke bugawa cewar kyautata siyasarsa da iya gogewa a cikin ta ne yasa mutane suke ta gangan kuma suke zuwa.
Wannan magana Duk wannan magana ce ta 'yan siyasa. Duk wanda ka je yana wani gangan kwan zai tafi wurin Tinubu, abu biyu ne.
To.
Ko yana tsoron abin da ya yi kar a ɗaga masa, because kamar yadda na gaya maka, shi mai kama karya yake, ko kuma in yana tsoron abin da za a ɗago nasa da ya yi na laifin da ya yi, ko kuma yana sa rai cewar zai samu wani abu. Wannan duk shi ne, amma ban da wannan.
Wato APC mafaka ce ta waɗanda ake zargin su da laifi ko kuma masu kwaɗayin wata madafun iko.
Eh, kawai shi ne. Amma duk wanda za ka zauna da shi ku yi magana ta Allah, zai gaya maka cewa shi ma baya jin daɗin tafiyar, kuma yana tare da su. Ana da abokai da yawa a ciki, kuma ana hirar.
Su masu fitowa amma su kare gwamnatin da kuma bayyana nasarorin abubuwan da
Kwarai da gaske. To wace nasara?
Gwamnatin Tinubu bata kawo nasarar da za a iya kallo a jinjina mata ba.
Ta me?
Ga ayyuka kala-kala da tarin kuɗaɗe da ake ba gwamnoni fiye da yadda aka ba su a zamanin
Ayyuka kala-kala a ina? A Lagos?
Har a arewan ma akwai tituna da yawa gashi nan da ake faɗin cewar sai da Tinubu izo aka mayar da hankali.
Wato ya kamata ka san yadda gwamnati take aiki. Aiki gwamnati fa baya yiwuwa babu budget. Duk abin da za a yi a gwamnatance Sai an yi budget ɗin shi.
sai da kasafi.
Ko ba haka ba?
Haka.
Tun 2024 zuwa yau muna 2026, ba implementing budget ba. Kuma ba na tsammanin gaba ɗaya an Dukkansu na 2024, 2025, yau ga 2026, ba wanda ake yi.
Ba a aiwatar da kasafi ba kwata-kwata.
Gaba ɗayansu in ka haɗa su ba a yi 30% na total volume ɗin da aka ce za a yi ba.
To.
So ina aikin yake?
Amma waɗannan budget ɗin da muke jin yana zuwa gaban majalisa a gabatar, a aiwatar, kuma a ce
An kai gaban majalisa, wannan an yi shi ne saboda formality ne, dole ne a yi. Amma Implementation da ke aiwatarwa ita ce problem ɗin yake.
Amma a wajen aiwatarwa.
Kuma ana selecting project ɗin da ake so za a yi a kudu ko kuma a arewan dan dai al'umma su gani su ce a yana yi, ba wai Abin nan ba. Yau yanzu kwanan nan, yau sati 2 nan ko 3, minista biyu ne ko uku suka fito suna kukan cewar ba a ba su wani ma 1% ne na total capital budget ɗin shi da aka ba shi. 1% fa, 1%. In kana magana zai kashe naira miliyan 1, naira 10,000 aka ba shi ko 100,000 kai. Ka gane?
Haka.
So a nan ne za a ce mun an iya wani abu? Wallahi Allah ya sani tun
Amma kenan ka yadda to yana yin ayyukan a kudancin ƙasar?
Shi ma selected nake gaya ma, selected. Ba wai aiki ake yi na abin da aka tsara za a yi an yi a suke saki a yi ba. A'a, abin da suke da interest a kai shi suke yi. Wannan shine siyasa.
Kuma wannan yana da nasaba da kama karyar da kake cewa yana yi.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To amma an ga zamanin da shi tsohon shugaban marigayi Muhammadu Buhari ya fara mulki, irin wannan san kan ko kuma ta fuskar damammaki da ya kamata a ce ya bayar wajen naɗe-naɗen mukamai da kuma ayyukan raya ƙasa ga yankin arewacin Najeriya. An samu mukamai da yawa amma ba su yi wa yankin arewa rana ba, a lokacin da ayyuka kuma na raya ƙasa ya kasance, misali titin Kano ma zuwa Kaduna, Abuja, har ya gama shekara 8 ba a iya samun damar kammalawa ba.
To bari wargaji, wannan ba Buhari za mu yi blaming ba, ba wani ba, kanmu za mu yi blaming.
Bangaren ayyukan ko kuma naɗe-naɗen mukamai?
Naɗe-naɗen da ayyukan gaba ɗaya.
To hujja?
Wa'annan waɗanda aka naɗa daga sama suka zo? Eh, tambayar ga nake.
Yan arewa ne.
To tunda yan arewa ne, kaga yan cikinmu ne. Me muka yi akai da suka kasa performing?
Da kuka kasa za a ce aiko, tunda kana cikin waɗanda duka ka faɗi cewar kun je kun ba da gudunmuwa.
A lokacin A lokacin ina majalisa. Kuma daidai gwargwado, kamar da nake gaya maka, wallahi muna yi. Inda muna Facebook da kai, in ka shiga record ɗina na Facebook, za ka ga ranar da na je na samu Fashola.
Ministan ayyuka na wancan lokaci.
A wancan lokaci. Na same shi akan maganar zancen wannan titi na Kano zuwa Abuja. Da na takura masa da tura masa da takardu, na rubuta masa ne copying in presidency, ne rubuta masa ne copying presidency. Da ya ga abin yayi yawa, dan akalla na yi masa takarda ta fi biyar. Sai ya ce kai, directors ɗinsa su kusan bakwai suna nan, muna nan gaba ɗaya da ni da shi da su directors ɗin gaba ɗaya a hoto. Ya ce su zo, ya bani lokaci, ya ce ni ma an zo. Ce kowa ya zo, dukkansu suka zo da him file file. Ga honorable ya zo, ya damu cikin majalisa, kusan dai shine ya fi damuna akan maganar Kano ɗin nan zuwa Abuja. Kai ne director wuri kaza, me ka sani a kai, me stage da kake kai? Kowa ya nasa bayani, kowa ya nasa bayani. Daga ƙarshe dai sai ya dawo da abin kaina. Wasu abubuwan ba na so in faɗe su. Ce, honorable, in kai ne me za ka yi? Ka gane?
Kalubalen sai ya zama akan ka yake kenan.
Ba wai a'a, ya tambaye ni ne akan cewa in ni ne Kalubalen
In kai ne a wannan matsayin. Ya za ka yi?
Ya za ka yi?
To a wannan lokaci baka iya samun masa mafita ba? Kalubalen yayi girman da Mafita ba za ta samu ba a
Allah ya sauka, Allah dai ya sauka. Allah dai ya sauka kawai. Ai mun cutu.
Bahaushe ya ce ranar wanka ba a ɓoyin cibi, honorable.
Haka yake.
Wannan titin ya laƙume rayukan al'umma babu adadi.
A ba kaɗan ba. Wallahi ba kaɗan ba.
A yanzu da ake tambayar ka, ka taka wannan muhimmiyar rawa don ganin cewa an sauke wannan nauyi da wannan haƙƙi tun a wancan lokaci. A biya gagara.
Haka.
Su waye saka taka rawa wajen daƙile ko hana ruwa gudu don kammaluwar wannan aiki?
Ba a ji wannan a baki na ba.
To ba zai faɗi ba?
Ba zai faɗi ba. Allah dai ya sauka. Wanda suka mutu Allah ya
Baka jin wannan watakil shine yake ci gaba da bibiyar yankin arewacin Najeriya gabaki ɗaya ma, ko da ƙarƙashin ita wannan gwamnatin da take mulki a yanzu, ya kasance mun kasa samun damammaki ko kuma ayyuka irin waɗanda kake magana ya kamata a ce an samu?
Eh, da haka, da irin wannan ma gaskiya ne, da irin wannan.
Amma dai yanzu mu ƙoƙarin da muke yi, ai mu canja tsarin. Kamar yadda nake gaya maka, mu zamanto people oriented policies, ba wai mutum ba. In people oriented ne, ko ina nan ko bana nan, abin nan zai ci gaba. Ko ba gaskiya ba?
Da manufar al'umma ke
Manufar al'umma ake bi, kuma tsarin al'umma. Al'umma nan za su ci gaba, su ɗauki matakan da ya kamata. Amma wancan tsarin, ai kaga Buhari muka sa a gaba.
Shi ake kallo kawai.
Shi ake kallo. Kuma Allah ya sani, mutumin nan ya yi iyakacin ƙoƙarinsa. Ya samu jarabawa wacce ba kowa zai iya samun wannan ma ya tsallake ba, ta rashin lafiyar da ya yi. Wannan ta ba da dama wasu waɗanda suke cikin gwamnatinsa suka samu damar abubuwan da suka yi na masha'a. Wannan shi ne.
To a yanzu kuna ƙoƙarin samar da canji kamar yadda ka ce. Kuma a cikin jam'iyyar taku ta ADC da jagororin da suka tattaru cikin ta, ana zargin dukkanin su suna da kashi a gindi. Su ma sun yi wa al'ummar ƙasa laifi, hasali ma da su aka yi duk waɗancan matsaloli na baya da laifuffuka na baya. Yanzu sun tuba ne kuma sun yarda cewar ƙasa ce a gaban su, kuka yarda za ku zo ku sa su a gaban ko a'a?
To yanzu marigayi Buhari, Allah ya ji kansa, yana cewa jiki magayi. Don ni na ganin mun kai wannan matsayin ne.
Ga talaka ko ga jagororin nan?
Kowa ma, duk wani ɗan Najeriya wallahi ya san.
Su ma jagororin ADC sun yarda jiki magayin?
Kwarai da gaske. Eh, in ma da sun yi laifi, yanzu na ganin sun yi repenting, abin da ake cewa repenting.
Kana ganin ko kaji sun ba da haƙuri ga 'yan Najeriya, sun tuba?
A cewa naji sun bayar, ba duka bane naji. Ko ba gaskiya ba?
Haka.
Ba zan ce dukkansu sun ba da haƙuri ba. Amma dai wasunsu sun yi furci. Wasunsu kuma sun nuna alama bisa ma'amalolin da ake da su.
A aikace.
A aikace.
Cewar ƙasar za su sa a gaba yanzu ba.
Wannan ƙasa ake wa magana yanzu. Kuma mu tsarin ma na ADC, ai ba wai mutum muka sa a gaba ba. Gabaki ɗaya tsari ne na al'umma. Farko yanzu a gina ita jam'iyya. Jam'iyyar nan ta kafu kuma a bawa kowa dama.
Amma ai sai jagoranci ya kafu sannan kuma ake samun wannan karɓuwa a wajen al'umma tun daga tushe.
To ai shine nake faɗan cewar jam'iyya ta kafu. Kuma jagoranci yanzu daidai gwargwado muna da shi.
Ana ganin idan aka zo gabar neman takara ma, buƙata za ta iya raba kawunan ku, kowa ya kama gabansa. Saboda wai ana ganin kamar duk mabukata takara ne suka haɗu a jam'iyyar ta ADC.
To ina jin baka da labarin cewar sun zauna an yi meetings sau biyu ko uku akan wannan almagana da kake faɗa. Kuma sun ba da sanarwa da kuma kowa ya yarda ya sa hannu akan cewar in dai har an yi me ake cewa takara free and fair, to kowa ya yi alkawarin zai bi. Duk wanda bai cin ba ma zai bi. Dukkansu kuma gaba ɗaya.
Kowa ya amince.
Kowa ya amince.
To idan yau aka samu akasi, wanda ya zama shine dan takara a jam'iyyar ADC, sabanin abin da Honorable Nasir Baballe Ila yake so ne, cewar maimakon dan kudu sai aka samu dan arewa ne wanda ya samu tikitin takara. Kuma gashi kayi maganar cewar in dai aka sake ba dan kudu bane ba, za a iya samun matsala. To yaya tafiyar siyasar za ta kasance kenan?
Sai mu karɓa, za a ki ne. Za mu karɓa, amma ba haka muke so ba.
Ma'ana ko dan arewa ya samu dama ta zama dan takarar shugaban kasa, za ka bi ka tallata shi ne ba dan ranka yana so ba.
Za mu bi Sosai kuwa. Ba, to ai abin da nake dubawa ba interest ɗinsa ba ko kuma mutanen suke tare da shi. Interest ɗin Najeriya. Interest ɗin Najeriya a yau ba zai ba da damar cewa ka ɗauko ɗan arewa ka ce wai ya yi mulki. Kuma in ya zo za a ci zaɓe, ba fa ina cewa kan mutane a fahimce ni. Za a ci zaɓe, ba wai ba za a ci zaɓe ba, amma ba za mu zauna lafiya ba. To wannan shi nake mana gudu. Rashin zaman lafiyar.
Menene zai janyo rashin zaman lafiya?
Me yake janyowa yanzu? Abin da ya fara daga America zuwa abin har yanzu, just last week ɗin nan ma an ce sojojin America sun zo Najeriya.
Wannan ai an fassara shi a matsayin kawai wata makarkashiya ce.
Allah ku daina Da Allah ka daina wannan magana. Da abu ga baro-baro muna gani.
A'a, wai abin da nake nufi, wasu sun bada fassarar cewar motsin Amurkan kawai wata makarkashiya ce, wasu ne suke zuwa su shafa wa gwamnati kashin kaji, su ce kamar da sakacinta, kuma an je an kitsa ƙarya cewar Kiristoci ake kashewa. Ita kuma Amurka tana da nata burin ko wata buƙatar yasa ta zo ake yi.
To in aka yi zaɓen aka abin nan, daina za su yi ko kuma ƙara za su yi?
A'a, me yasa amma kake alakanta cewar in dan arewa ne ya samu dama irin wannan matsala kuma
Shi ne nake faɗa, in aka yi zaɓen ɗan arewan ya fito musulmi, dainawa za su yi ko ƙara za su yi? Baka ba su hujjar cewa su je su ce kun ga abin da muke gaya muku ba?
Na'am.
Baka ba su wannan hujjar ba? Ya kamata mu rinka tunani dan Allah.
Saboda haka in dan kudu ya samu damar, kai a naka zaton za a kashe bakin tsanya waccan matsala a toshe ta.
At least For now. Ka gane, zai zama mutu babu wannan magana. Don haka sai mu zo mu kuma mai strategize. Akwai maganganu da yawa da bai kamata a faɗe su ba a rediyo, amma da za a ce yau an waye gari muna da wani forum, kamar misali mu nan Kano, tun da Kano muke, a ce yau muna da wani forum headed by mai girma, mai martaba Sarkin Kano misali, ya ɗauko 'yan kasuwa, malamai, academicians, a zauna a rinka fitar da tsari na yaya ake ganin society zai zama, me ake so nan da shekaru kaɗan da waye, irin wannan tsarurruka. Da za a ce muna da irin wannan wanda za a yi strategizing cewa okay, nan da shekara kaza, shekara 4 nan gaba, at least mun gyara gidanmu, mun yi waye, don haka kuma me zai zo nan gaba, we are ready.
Mun gama shirya masa.
Yawwa. Unfortunately ba mu da shi.
Babu jagoranci.
A to yau sarkin mu biyu a Kano.
Ai yanzu da mun tambayar da na so ma, amma kenan da kace mai martaba sarki ya sa wanne, sai ne so in ce ma wannan sarkin kake nufi.
To ai shi to haka ga to, amma wannan me kawo wannan? Yau mun zama abin dariya gaba ɗaya, mun zama abin dariya ga 'yan uwanmu 'yan arewa da kuma ma 'yan kudu. A majalisa akwai wacce take 'yar Edo ce, ita ta yi min deputy. Ran da aka ce an waye gari yau Kano sarki biyu, ta bugo mun waya. Chairman, dan chairman take ce mu. "Chairman, how did you allow this to happen? Ya aka yi muka bar wannan abin yake faru?" Ina ce, ya za mu yi? Gwamnati ce, nan federal, nan state, kowa ya nuna interest ɗinsa kuma kowa yana nuna ƙarfinsa. Ya kike so mi? Wallahi ba zai yiwu ba in a da Edo ne. Ce ba ko ma waye ce, ko shugaban ƙasa ne zai zo, wallahi bai isa ba. Ce heritage ɗin, to heritage kuma hakan ne. Duk wani ɗan Kano yana alfahari da masarautar Kano. Duk ɗan Kano, kowa ya kai, sai dai wallahi in shege ne kai a Kano. Kana alfahari da masarauta, kana alfahari da kasuwa. Amma yau a wayi gari kawai saboda wasu personal interest na wasu mutane, kowa yana so ya nuna wa kowa wani bai isa ba. Kuma shi kenan sai mu bari gaba ɗaya mu zubar da abin da ya fi shekara ɗaruruwa da aka gina shi.
Tunda Allah ya sa ka shigo jihar Kano, Honorable Nasir Baballe Ila, yana daga cikin abin da gwamnati mai ci a yanzu a jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta kalla cewar ɗaya daga cikin manyan matsaloli ne da in dai ana so a ɗinke barakarsa a warware su, sai ya sauya sheƙa, ya haƙura da tsarinsa na Kwankwasiya ko jam'iyyar NNPP, ya shigo APC, shine zai iya samun damar ɗinke wannan baraka a warware wannan. Menene ra'ayinka?
Allah ya sauke.
Me Allah zai sauwaƙe?
Komai, Allah ya sauke.
Eh, amin. Amma menene
A magana ce da ta shafe shi, ba ruwana a ciki. Amma dai na yi dariya. Yauwa.
Kawai ta baka dariya magana.
Tambayar ka ta bani dariya.
To, amma matakin da shi gwamnan ka ya ɗauka na sauya shekar nan, me ra'ayinka akai?
Ta shafe shi ne, harkar ce ta siyasa tsakaninsa da mai gidansa.
Ana ganin dole ta shafi Honorable Nasir Baballe Ila, tunda shi ma dan jihar Kano ne.
A ni da nake neman mun ƙwace mulki a hannunsu?
Eh, a so kake ka ƙwace mulki a
Wallahi ne mun so nake ƙwace.
To yanzu da suka haɗe a APC, kana ganin akwai yiwuwar ka ƙwace mulkin?
Yanzu ne ma ya fi mun sauƙi insha Allah.
Na'am.
Ai mutane jahilai ne ko kuma shashashu ne?
Amma ba yanzu suna ganin sun ce Kano first, kuma al'umma sun mara musu baya, ga ƙarfin gwamnatin tarayya, ga ƙarfin gwamnatin jiha, da an haɗe wuri guda. A hakan za a iya ƙwace.
Mu muna da ƙarfin Allah insha Allah. Muna da ƙarfin Allah kuma za ka gani.
Yanzu aikace aikace ta fuskar mulki.
Na.
Duk ga tituna ana ta barkewa a jihar Kano, aikace aikacen da gwamnati take yi, baka ji a zuciyarka ka gamsu eh lallai gwamna yana aiki ba?
Idan yana yi shikenan. Ni fa bana son mu shiga magana wani gwamna ko wani abin da bana so. Abin da ya shafe su ne ya shafe su. Abin da kawai yake bata min rai shine duk ma'amala da za ka yi ta duniya, ya kamata ka rinka hangen 'yan baya me wannan example da ke bar musu. Ka gane?
Na.
'Yan shekarun nan, shekara 5, 6, 8, an waye gari Kano muna setting din president mummuna.
Muna ajiye wasu misalai marasa kyau.
Shine marasa kyau ga al'umma da 'yan bayanmu da za su zo. Wannan ne shi ya fi damuna.
Ta yaya za a warware wannan?
A zaɓi mutanen da suke yi don Allah. A zaɓi mutanen da aka tabbatar in sun samu damar ba za su bar aƙidarsu ba. Amma ka manta duk da abin da Allah ya maka a baya, baka da komai, baka da kowa, Allah ya baka dama. Sai yanzu da kake da komai, kake da kowa, kuma kake tunanin wai wani zai zo ya kare ka. Haba, ba da ba al'adar ɗan Kano ba ce. Kanan da aka san mu da malamai na yankan shakku, addu'o'insu su suka yi Kana. Bari in baka misali, ni ina alfahari da kasuwa.
Haka.
Kuma har gobe ba na kiran kaina ɗan siyasa. Ɗan kasuwa ne.
Ka fi ƙarfi ga kasuwanci.
Wallahi na fi ƙarfi ga kasuwanci. Ba na kiran kaina ɗan siyasa. Domin ɗan siyasa a wurin 'yan siyasa irin wa'annan shine ka iya ƙarya, ka iya cin amana, ka iya zamba, duk da wani mummunan abu. Shine ai ka goge su a wurinsu.
Na'am.
To ni ba ɗan siyasa ba ne. Ni ɗan kasuwa ne. Babban abin da ya sa Kano ta yi shura ba ta huce maganar zancen kasuwar ba. Meye a kasuwa? Amana. Ita ce in ka tsallaka wannan ba wani abu ban da wannan. A lokacin da ana fatauci, fatake za su turo kaya daga ko'ina a kawo Kwari ko Kurmi, kai sauri. An kawo tun ma irin karaban fa na da nake ma magana, ba ma wai abin nan ba na yanzu. Ba waya ba komai. A'a, kayan falkewa ne, yana da mutum a kasuwa sunansa wane, yana sai da sana'ar kaza, haka za a turo kayan nan ba ɗan rakiya.
Kuma ba gara ba zago.
Ba abin da zai taɓa wannan abu. Za a zo a sauke a cikin kasuwar, a nemi wannan mutum ya ɗauka, mai wanda ya turo masa kaya baya nan, haka zai sayar. In ya sayar, ya sayi irin abin da ya san shi kuma wancan mutumin yake so.
Da kuɗin.
Da kuɗin. Ya rubuta lissafin gashi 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 gashi, ya tura masa kamar yadda ya turo ɗin nan, ya tura masa haka.
Shi ma kuma ya samu nasa.
Shi ma kuma ya samu.
Lallai amana ta kai amana.
Amana ta kai amana. To yau a ce wai shi kenan mun watsi da amana, kuma a ce wai za mu ga daidai.
Amma me Honorable Nasir Baballe Ila yake nufi na cewar mun yi watsi da amana? Menene ya faru nake nufi a siyasance?
Gaya mun yanzu duk a siyasar da ake akwai amana ciki? Ka fi ni mu'amala da su. Dan ni wallahi ina gefe guda. Ka fi ni mu'amala da su so called 'yan siyasar. Akwai amana?
Yanzu Cikin waɗanda duk kake, tunda kana jam'iyyar ADC, Waɗanda ba sa jam'iyyar ADC a yanzu, a wurinka dukkaninsu amanarsu bata kai ba a siyasance kenan?
A ba inda ba ina cewa dukkan ko ina ma yi hakan ne. Ai ni magana nake akan generally society, ya kamata mu farga, mu dawo kan layi in dai muna so mu ga daidai. In ko a'a, so muke mu ta lamenting, muna ta kullum mu zauna wurin mai shayi, wurin waye, ana ta ai wani ba su kyauta ba, a'a ai ƙasa ta lalace, waye waye, to shikenan. Amma fa dole sai mun canja wallahi in dai muna so mu ga daidai. Sai mun dawo kan wannan ginshiƙin da aka ɗora mu a kai.
To a gefe guda ana ganin talaka dai da ƙarshe shine mai ƙuri'a a hannun da zai zo ya dangwala a samar da shugabancin ƙwarai ɗin. Shi ma an ƙaƙaba mishi talauci, ya ƙaramar tsaba aka yafa masa sai ta canja masa ra'ayi ranar zaɓe, kaga ya ji yayi wani abu da ba shi kenan ba.
Eh, amma kuma akwai na Allah a ciki.
To ta yaya za ku iya canja wannan ya kasance an samu sauyin da ake fata?
Nan faɗakarwa. Faɗakarwa, in al'umma suka fahimci illar wannan abu, ba za a rasa waɗanda za su bi ɗin ba. Amma waɗanda ya zamanto cewar ba su bin ba su fi yawa. Don Allah yadda a hankali a hankali za a kai gaci.
Yanzu ba mu da wadataccen lokaci.
Yes.
A game da makomar jihar Kano ɗin nan, kamar yadda kai magana.
Na'am.
Menene kake jin idan aka tsinci kai a cikin lissafin siyasa zai iya haifar wa jihar Kano sakamako mai kyau a 2027?
Kamar ta yaya kake nufi?
Eh, ta fuskar zaɓe da yake tunkaro mu.
A ADC kake nufi ko kuma a
Ko a wace jam'iyya, a makomar jihar Kano in kanan za a kalla. Wanne sauyin siyasa kake tsammanin za a iya samu ko juyi da zai iya haifar wa Kano sakamako mai kyau?
Well, to akwai sauye yanzu, kamar misali mu ADC da muka zo da tsarinmu da muka zo da shi. In dai za a tsaya akan wannan, mu zaɓi mutane da suka cancanta, wanda suka dace da aikin. Don Allah da za su step one da za a samu canjin da ake buƙata. Ina ganin ma shine ma ginshiki a wannan tafiya. The only other thing shine bai wuce haɗin kai ba. Problem ɗin da muke da shi a nan, so-called manyanmu a Kano, dukansu ego ya dame su. Na fika kai, baka isa ba, ni na fika. Wannan shine kawai. To inda za su manta duk da wannan Bambance bambancen, su zo a haɗa kai.
Bambance bambance.
Of course ba zai yiwu a ce da kowa ya zo wuri guda ba, amma dai waɗanda za su iya zuwa su zo a haɗa kan. Don
Su zo a haɗa kai a jam'iyyar ku ta ADC?
To ana akwai alternative?
To amma nan a baya ka kawo tarihin yadda a baya kuka ɗau kara da kiyashi kuka zuba a cikin tafiyar APC, ƙarshe suka zo suka muku abin da ba shi kenan ba.
Eh.
To a ADC baka tsammanin watakila in kuka ƙara janyo yayima yayiman waɗannan mutane duk su ma su zo su ƙara haifar muku da irin wannan matsala?
Wannan me ake cewa, an ce hadisi ne ko dan ni ba malami ba ne. In ka sa rami a hannunka a rami.
Ba a ci zama
Ba a ci zama mummuni kai, sorry. Ka gane?
Haka.
So kana tsammanin kawai shikenan mu kuma yanzu za mu zo saka kama biyu su?
Na'am, wato ko da wasu sun shigo yanzu sai an zauna an yi ta da wajewa.
Ba zai yiwu ba. Wa ya fi? Ko cewa suka fi? Duk yan adam ne kamar mu. Wasu muna baka girman ka, Allah ya baka girma. Allah ya baka ɗaukaka, kana da popularity da komai, wannan ba laifi. Amma that does not mean ni kuma ka ɗauke ni shashasha.
So duk waɗanda za su ma shigo cikin jam'iyyar ku sai sun yi biyayya ga tsare-tsaren da kuka shimfiɗa, shine za a
Dole. To ai wannan shine, wai yanzu misali kanan nan fa da me aka santa ne a siyasa, da wa aka santa a siyasa?
Da Aminu Kano.
To me tsarin Aminu Kano?
Naki?
Ba kawai naki ba ne ai.
To sai me?
A gasu nan barkatai. Ai ba kawai naki ba ne. To dole sai mun koma wannan drawing board ɗin. Ba wai sa jar hula da farin riga shine aƙidar Aminu Kano ba. A wannan bace. Kuma aƙidar Aminu Kano tana zuciya.
Ba a hula take da farar hula ba, da jajar hula da farar riga.
To.
Eh, ni kaina ɗin nan da nake ma magana, ni student ne na Malam Aminu Kano.
Amma ba mu ga kana sa jar hula da farar kayan ba.
Shi ne nake gaya maka, ai ba nan take ba kawai. Kai, Malam Aminu Kano, ta kai maka labari, shi ya kai ni secondary school. Shi ya kai ni da kansa Community Commercial College. An kai ni Kawaji, ya zo ya samu mahaifina tun da amininsa ne. Ce, "Alhaji, kana ɗan kasuwa, za ka ɗauki ɗanka ka kai, me kake so ya yi? Ya zama likita ko wani waye?" Ya ce, "A shi ɗan kasuwa yake so in zama." Ce, "To ga inda za a kai shi." Ya ce, "To kai ma ɗanka ne." Aka kira ni da la'asar, aka ce in shirya gobe da safe za a kai ni Goron Dutse. Hakan ko aka yi. Direba ya kai ni Goron Dutse. Muna zuwa, ina shiga ofishin principal, Allah ya ji kansa, Malam Bello ya kasai. Ina shiga ofis ɗin sai kuma Malam Aminu Kano yana zaune. Suka taso su biyun, bayan an yi rijistarin ɗina suka kai na aji. So in da zancen aƙida.
Kaga kai ma ka kwankwaɗin ruwan aƙida kenan.
Sosai kuwa, shi nake gaya.
Malam Aminu Kano.
Shi nake gaya.
To a gurguje, menene saƙon Honorable Nasir Baballe Ila na ƙarshe, musamman akan batun takara da za a yi a 2027? Ka ce baka da sha'awa, amma nan gaba idan al'umma suka ce ka dawo majalisa, za ka koma?
Eh, to in dai abu kake yi dan al'umma, ai dole ka bi ra'ayinsu. Amma Allah ya sani, kamar yadda na faɗa, ni ban yi niyyar yin wancan takara ba. Kawai na fi an tsaya akan cewar mu saita dai al'umma akan layin da ya fi dacewa.
To menene sakonka na ƙarshe ga al'ummar?
Sakona na ƙarshe shine al'umma mai hankalta. Mai hankalta akan cewar duk wannan abin da ake yi na shirme na duniya, a nuna kuɗi nan, a nuna iko can, a nuna waye, ba inda zai kai mu wallahi, ba halaka ba. Don inda alheri ne, da yau shekara wurin 10 da aka yi ana kan wannan tsari, ya kamata a ce mun gan shi. Amma kullum faci baya muke. So ya kamata al'umma su hankalta, a dawo daga rakiyar irin wannan tsarin. Ban ce kuma a'a an baka ka karɓa ba. Ka karɓa, domin damun ai nakan ne. Ka karɓa din, amma kai abin da ya dace. Ka zaɓi wanda ka san har ga Allah za ka iya tsayawa gaban Ubangiji kai defending wannan abin da ka yi. Because wallahi ko mun ki ko mun so, wannan ranar za ta zo, kuma Allah sai ya tambaye mu me muka yi akan duk wani yanayi da muka samu kanmu. Zan amfani da wannan dama in yi wa al'umma murnar shigowar azumin watan Ramadan da kuma fatan Allah ya karɓi ibadun da za mu yi da kuma muke yi a cikinsa. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya ba mu zama lafiya da kuma ci gaba a Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya.
Amin.
Eh, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Ya kuma ba mu ikon yin abin da ya dace da ba mu makoma ta garba ki da.
Amin. Amin da barka.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Honorable Nasir Baballe Ila, guda ne cikin jagororin siyasa a jihar Kano kuma a jam'iyyar ADC mai hamayya. Mun gode ƙwarai da gaske, Honorable, Allah mai da kai gida lafiya.
Masha Allah, nagode.
Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar nake mana sallama da fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.